Abamunala babiala. Abamunala babiala. Mokoniani tana mbara abamunala. Abamunala babiala. Abamunala babiala. Abamunala babiala. Kama Mokoniya ita ma Allah zai taimaka mata. Ba bakin ciki ba kabilanci. Saboda mun zo arewa mu muna yin bara, kara nuna mana kabilanci ake ba mu sadaka, sai Hausawa ne za a ba.
Wai ba za ka kawo min kuɗi na ba ne ba?
Gashi faɗuwa ta zo daidai da zama. Mun samu Bayarabe makaho, ba ma sai mun je To yanzu na ce
kudu ne kenan.
ba za ka kawo min kunnen nan ba, haba.
Yanzu nawa za ka
Kai kanka ka sani na ga maka na ce in babu wannan abun ba za a ci zaɓen nan ba.
Yanzu dai kawai ba haka ba. Yanzu ka kawo 100,000.
A'a, ni wallahi ba zan baka 100,000 ba, zan ba da 15,000.
Waye, 15? Kan fa ka mance har kuɗi ka bayar fa a je kudu fa don a samu wannan kunnen da ya raba makaho kuma. Ka san yadda kuwa suke wahala?
Ni in dai za ka yi min dai zan ba da 15,000.
A ni dai kawai za ka ba da 100 yanzu ka taimaka mu turmushe shi mu cire kunnen nan kawai shi ne.
A'a, zan ba da 15,000.
Za ba ku ne mu.
Gaskiya ya yi kaɗan. Gaskiya ya yi kaɗan gaskiya. Kawai ci ko ɗarin ya hankali kuma in ya ji mu ya abin nan fa ya mana ihu, ka san hanya ce ta mutane. Yanzu kawai Shikenan yanzu ka ba da ɗari.
ba ya kan laifin ka ne. Mu je.
To idan ka taimaka na sani ci ko dubu Ci ko 100,000.
Kai nawa ne ba?
In ka yadda ka cika yanzu zan turmushe shi.
To mu je mu same shi, mu je da Allah.
To har kai ma a taimaka.
Ai ba zai
To shike.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka-turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fawa sai miya ce zaki ka bari man a ɗan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Ta jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Annabi Rabilu Musa ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ku muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan 4 kenan, April, shekara ta 2022.
Ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku da Gidan Hada-Hada season 2 episode 1. Ranar Asabar in Allah ya da ku ci gaba da bibiyar mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare. Yadda aka saba duk ran Asabar za mu ci gaba da saka muku. Yanzu mun shiga season 2 in Allah ya da Allah ba mu sa'a. To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ina wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ka ibadun mu. Ubangiji Allah sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan. Nagode.
Ko 20 ma kai